Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 54 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kwance yake ya yi tallafe kumatunsa ya zuba wa Munira ido. Tunani ne a zuciyarsa kala-kala. Shin wace irin baiwa ce Allah ya masa, wani irin gata ne haka Ubangiji ya masa a matsayin shi na mai zunubi? Kunyar Ubangijinsa bai taɓa mishi yawa irin na yau ba. Shin me ya samu wannan riba ta rayuwa? Ya kasance mazinaci sai ya samu tsarkakakkiya. Maganar Abi ce ta faɗo masa inda yake faɗin, Hanja ita fa zina bashi ce, idan kai wa 'yar wata za a yi wa taka, idan ka bi matar wani za a bi taka. Ka kiyaye. A da yana iya cewa Abi, a da yakan ji zuciyarsa kamar ya ce wa Abi, idan ta je ta bi maza ai jikinta ne, matsalar ta ce. Amma a yau sai ya ji wani irin tsoro a cikin zuciyar shi. Wannan da ya gama tanada a matsayin matarsa, yana jin ko kallonta wani zai iya mutuwa. Dan ko bai mutu ba tabbas babu abin da zai hana ya zama tamkar mayunwacin zaki wajen kai farmaki ga duk wanda ya ƙoƙarin kallon masa matarsa. Dan zai zama mafaɗaci ne da sai Abi ya yi da na sanin bashi mulki da ya yi. Tunani yake yi far kala-kala har ya ji kiran sallar asuba ne. Lokacin ne ya tashi cike da tausayawa gare ta domin ya ji ɗumin jikinta ma ya canja. Samu ya shiga ya je wanka ya fito tare da ɗauro alwala. Zuwa ya tashe ta a hankali tare da rarrashi bayan ya haɗa mata ruwa a banɗaki. Munira ta gama yanke cewar yau ba za ta ga safe ba. Gabaki ɗaya duniyar ta bata mamaki da tsoro, ashe haka maza suke? Wannan shine zuwan da Saudat ɗin ta kwatanta mata? Wannan shine haƙƙin miji da aka ce idan ka hana shaƙinsa mala'iku suna tsine maka? Lalle kuwa da aiki. Ita kam wallahi yanzu ta yafe masa. Ba za ta iya ba samsam, ta kuma gane ya fi ta iya wulakanci. Ya ji ya kula duk macen ma da zai iya kulawa, ita babu ruwanta. Sai da ya tanada mata dukkan abin da za ta buƙata a banɗakin tukunna ya fito ya barta yana jiranta a bakin banɗakin. Bayan ta fito ne ya taimaka mata ya bata doguwar rigarta. Ya riƙo ta suna tafiya a hankali. Murmushi yake ya kalle ta ya ce, "I love you, Munira." A ƙasan zuciyarta fari take yi, na bi love ɗin da gudu. Na ce na bi shi da gudu. A irin wannan lokacin za a ce mini wani "I love you" saboda an cuce ni. Shi love ɗin macuci ne, mara kunya, mara tausayi. Ni yanzu ai ba za ka cuce ni da wata maganar love wallahi. Na riga na gane hanya. Hanja ne ya ƙara kallon ta yana murmushi. Ya rufa mata alkyabba a hankali ya ce, "Wai har bakin ne yake miki ciwo da nake kin ki mun magana? Rabon fa da ki mun magana tun da kika haɗa ni da ma. Ba kya tunanin ya dace ki buɗe bakin ki ki mun magana yi yan mata na?" Harara ta watsa masa tana ƙara kumbura bakin nata. Hakan ya ƙara saka shi dariya ya juya tare da sallah. A ɗakin suka yi sallar su suka gama ya zaunar da ita saman kujera. Ya rage sanyin AC ya ƙarasa ya tsaya gaban gadon yana tunanin ta inda zai fara gyaran shi. Juyawa ya sauke dubansa a kanta, nan suka ido da juna. Sai dai bata jima ba ta sunkuyar da kanta tana kumbura fuska. Karantar ta yake kafin ya ce, "Sai nake ganin kamar fushi kike yi da ni ko?" Allah ya gani a tsorace take da shi. Allah yana gani ba taɓa tunanin haka Hanja yake yi ba. Zai iya wahalar da ita. Amma shine yanzu yake cewa wani wai kamar fushi take yi da shi. Ita fa yana shiga mata hanci da kudindini. Dawo da dubanta tai tana kallon sa tace, "Fushi, fushi ma kake tambaya ta ko Hanja? Aman wuta nake da kai. Wallahi ban san kai ɗin nan maƙetaci ba ne sai jiya. Mene maka?" A hankali ya ce, "To fa." Ta ce, "I to fa." Murmushi ya ce, "Ikon Allah." Murguɗa mai baki ce ta ce, "Kaɗan ma ka gani, wallahi kaɗan ka gani. Ka dai bari mu haɗu gani ga oga, za ka gane waye babana. Kuma ka gyara shimfiɗar nan da kanka don ba abin da zan maka ni kam. Ato."
Ta ƙara ce tana matsar ƙwalla. Hakan ya saka shi ya juya ya shiga ya yi shimfiɗa yana farin ciki a zuciyarsa. A bayyane kuma ya ce, "Wannan ita ce Munira." "Sunana Munira," ta faɗa tana ƙara ɗaure fuska cike da tunanin lallai Saudat ta ci amanarta da bata rako ta ɗakin nan ba. Ina antinsu ne da aka ce su zo tare su kwana tare? Matan nan farare kuma na sarki, tabbas sai ta harare su ɗaya bayan ɗaya kafin ta bi babanta. Ya gama gyaran shimfiɗa tana cika tana batsewa, ya ɗauko ta ya shimfiɗe ta a gadon, ya shimfiɗa mata bargo. Yana murmushi ya ƙara furta mata kalmar nan ta so, wacce a wajen Nasara ba komai bace, zai iya faɗanta a duk lokacin da yake so, ba dare ba rana. Can cikin baccin sa ya riƙa jin vibration na wayarsa, da ƙyar ya iya lalubo ta. Ya ɗaga ya kara a kunnensa. Hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "Abi, wani irin za a koma da ita, akan wani dalili?" Abi ne ya ce, "Ai haka suke yi, za su je da ita ya mata gyaran jiki. Daga baya za a kawo ta, mu kuma sai mu shiga shirye-shiryen tafiya ko?" Kansa ya girgiza tamkar Abi na kusa da shi. Ya ce, "Ya Abi, kafa ta kafar kafarsa kafarta." Abi ne ya zaro ido cike da mamaki. Ƙasa ƙasa Abi ya ce, "Kaga son, karmi haka da kai. Tun jiya na ba su amannar ana iya komowa da ita. Ya za ka ce ba za a maida musu yarinyar shirya ta kamar yadda suka saba ba? Akwai gyaran amare da suke yi, ina ga suna shirya yaransu ne don zama da miji. To me yasa za ka ce ita ba za a tafi da ita ba?" Hanja ne ya ɗan tsaya shi ma ƙasa ƙasa ya ce, "Wa Abi, kana nufin banda haka har wani shiri suke ƙarawa mata?" Abi ne ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "Please son, ka fa girma, ka wuce a rinka rigima da gardama da kai. Sun maka adalci da suka kawo maka ita ajiya. So please ka shirya ta, za su zo ɗaukan ta. Haka aka ce mini." Ɗan murmushi yana geza kansa a hankali ya ce, "Abi, kaga bacci take yi. Daren jiya fa bata yi bacci ko kaɗan ba, kuma ba saba ta ba. Bana tunanin zan iya barin ta tafiya ko ina. Abi, kaga sarautar nan da ka ɗora min jiya, ban ce maka komai ba. Na ɗauka. Idan ka takura akan maganar Munira, gaskiya zan ce wani abu, ka duba ka gani please." Abi ne ya shiga murza goshinsa yana kallon mai martaba da ke sauraron su yana murmushi. Kasa kiran ya ce mishi yana zuwa. Aikam yana kashewa Anje ya shiga WhatsApp ɗinsa ya yi mai voice. Abi ya rasa me zai ce wa sarki domin dukkan abin da Anje ya faɗa ya ji, domin shi ma yana jin turanci. Hakan ya sa kawai ɗan kura mushi ido, inda sarki ko yake murmushin kasaita. Yana ɗan kaɗa kansa ya juyar da dubansa gefe, ya ɗauki wayarsa yana faɗin, "Bari na kira mahaifin yarinyar na ji yaya za mu yi da shi." A lokacin oga ya jima da farkawa, suna tsakar gidansa ana shawara, ko na ce ya sanar musu abin da ya yanke. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, sai da ya ɗan ja aji irin na sababbin masu kuɗin nan. Ya ce, Na karanta mu waye ne?" Mama Munira da ke zaune tana cikin farin cikin yanayin mijin nata da yanzu al'amuransa ke saka ta nishaɗi. Haka kuma yana burge ta dukkan abin da ya yi. Domin duk tsiya baya taka ta, haka kuma baya wulaƙanta ta. Sannan duk abinsa ya iya godiya. Yana yaba mata komai ƙanƙantar abu idan ta yi mishi. Baya yi kamar bai gani ba, a bayyane yake yaba mata. Mai martaba ne abban Munira. Ya kuwa saki murmushi ya ce, "Daga ki saka shi a amsa kowa. Ɗan uwana ne. Tunda aka ɗaura auren nan na tabbata cewa ko bu daɗe ko bu ba sai na zama magajin kujerarsa. Ai abin na Allah ne." Ita dai dagawar ta tana kallon yadda idanuwan kishiyoyinta suka kumbura sintin don sakawa rai mugun abu a zuciya. Ta saka amsa kowar ta ajiye. A natse ya sallama, inda oga ya amsa cike da ladabi. Ya gaishe shi yana tambayar shi ya iyali, ya wayewa ya, sai da sarkin ya gaji da amsawa kafin ya ce dangane da maganar dawo da Gimbiya Munira ne. Sai da gaban oga ya faɗi da ƙarfi ya ce, "Ina na shiga uku. Mete za a da ita tun yanzu? Kar je ku ce min har ya sake ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sarki ne ya saka yau da wayar a hannu yana kallon Abi da bai san me oga ke faɗa ba, amma gabaki ɗaya hankalinsa akan wayar. So yake ya fahimta, sai dai ba hali. Shi dai kowa muryar oga kaɗai yake ji a kunnensa. A natsa sarki ya ce, "Subhanallahi, me ya kawo saki ana abun farin ciki? Al'adun sarautar garinmu ne idan aka ɗaura wa sarki mace sai an kai ta makwancinsa tukunna a maida ta gidan iyayenta.
A yi mata gyara da kitso da ƙunshi. Dalilin da ya saka aka ɗauko ta ajiyar nan kenan. Yanzu maganar da ita nake. Oga ne ya shiga kifta ido a sanyi ya ce, wallahi ga baki ɗaya sai na ji zan haukace. To yanzu Allah ya taimaki mai martaba, idan aka dawo da 'yar oga ni mata me? Na Allah ka rufan asiri, ku gyara ta a can. Ina al'adun na nan Nijar ɗin ne ba na Ingila ba. Ni yanzu haka maganar da nake maka, gidan nawa ne na saka a kasuwa ake ta ciniki ana ƙara, domin gidan nan ya muni kaɗan. So nake in sai ginanne a unguwar Filato. Na taya har ma na biya kuɗi. So nake kowace na siya mata motar hawa sai su rinka jana muna zuwa unguwa. To abin da ma ya ɗan kawo tangarɗa, ita abokiyar zaman nata ce ta ce ina ita ba za a yi mata haka ba. Ina jan mota tsoro take ji, wasu saboda haka ba za a siya wa uwar ba za a siya wa ɗayar ba. Dan Allah ka ji wani baƙin rai. Ka ji fa mai martaba, ba za a siya wa uwar alaja da ranta ba. Ta manta ita ta yi naƙuda abinta ta haifo. To magana ce fa ake ta yi ana ƙarawa, ka san mai kuɗi baya son hayaniya. Ba san hayaniyan nan nake yi ba. Kaina har ya fara ciwo wallahi. Ina son fitowa fadar ma abin ya gagara. Sai na tayar da tukunna. To yanzu mu da muke cikin wannan alƙallar, na Allah kar ku haɗa mu da alaja da ranta. Na roƙe ka. Tunda ya kama zubar nan sarki ya kasake mamaki da lamarin bawan Allah nan. Har ya dasa aya kafin ya samu kansa da yin murmushi yana girgiza kai cike da tunanin rayuwar oga. Wato shi bai biyo ta hanyar damuwa ba ma. Abin ma bai dame shi ba. Gashi dai cikin ruwan sanyi sun samu mafita. Sai dai duk da haka sai ya ce, to ita mahaifiyar yarinyar ta yarda da hakan ne? Oga ne ya ce, ranka ya daɗe, ai abin da na ce ita ma shi take bi. Amma bari mu ji ta bakinta, ai tana jin ma amsa kowa muke. Ya kuwa karkata ya ce, Nana ta wa a kawo miki yar gidan oga gidan nan? Ai gwara su gyara ta, idan za su tafi ma je mu ganta. Kin san yanzu fa ba ko da yaushe ake iya bari a ga alaja da ranta ba. Murmushi ta miƙe ta yi ciki, dan wallahi kashe ta yake sanyi da ranta. Wai yanzu Munira din ce da yake lukawa ashar idan ta ƙi masa biyayya a wani abu ya maida ta alaja da ranta. Shi ma yar dariya yana tallaba haɓarsa da faɗin, mace mai kunya duniya ce kai jama'a. Shi dai sarki ganin abin na oga ba na karewa ba ne, ya masa sallama sannan ya fuskanci Abi. Ya shaida masa cewa ba za a fitar da ita ba, amma dole su ba su dama a yi mata gyara a nan ko da na kwana 2 ne kafin su tafi da ita. Akan dole Abi ya aminta da haka, ya shiga ƙoƙarin juyawa ya je ya yi sharar fage a gyara komai kafin Hanja ɗin ya dawo, domin ya kula fa ba zai bi shi, ya kula fa zai bi shi ba. Na haka dole ya ɗaga mishi ƙafa, ya tabbata abin da bai taɓa samu ba ne ya samu. Da ƙyar ya iya ganar da Hanja cewar ya ba su dama su gyara ta, saboda haka ya nemi alfarmar sarki ya ba su damar su ringa fita wajen gonakinsa da sauransu don ya ga garinsu da sauran al'adunsu na yau da kullum a ɓoye ba tare da an san da fitar tashi ba. Aikan hakan ce ta faru, kusan ƙarfe 10 ya fita tare da su Yallaɓai Attahir don tafiya ganin gari da shiga lungu-lungu sako-sako na garin don ya ga menene ƙasar ta Nijar take ciki da kuma al'adunsu. Suna fita kuwa babban matar sarki ce suka je tare da Saudat da kuma matar uncle ɗinta. Da Saudat aka fara barinta don zuwa kai zannuwan gadonta babban ɗaki, sannan a zo da dukkan abubuwan shirinta. Inda ta riƙe hannun Saudat tana hawaye, ta ce, Saudat, yanda kika san zan bar duniya, ashe kin san abin da kika kulla. Saudat ce ta riƙa bubbuga bayan ta ce, haba Munira, ban san ki da ragwanci ba. Na Allah ki haƙuri, ba komai kin ji, babu abin da zai faru, ki yi haƙuri. Munira ce ta ce, dole ki bani haƙuri, dole ki bani, tunda da sanin ki cewa ɗan gidan ma ba shi da wayo, ba shi da hankali, amma kika ƙyale ni da shi. Baki fara min irin hakan ne abin da kike bani labari ba. Da sauri sai da ta ce, na Allah kar ki bayyana sirrin mijinki. Kin fa je Islamiya, kin san ba kyau, ki kiyaye furcinki akan wannan lamarin. Ki riƙe harshenki. Kin ga ni ban taɓa yin aure ba, kuma Allah yana gani ban taɓa sanin yanda abin yake ba. Ni dai a karatu ne kawai aka fayyace mana komai. Sannan a makaranta an hane mu da bayyana irin haka idan ta same mu da mazajen auren mu. Dan Allah kar ki riƙa faɗin haka, kin ji?
Raya ba ta yi ta ɗago kanta ta ce, "To a maida ni gidanmu mana, na tabbata oga ya kasa bacci don bana kusa da shi. Ai kin san dai irin son da yake mini ko?" Saudat kam dariya ce ta kubce mata, sai dai bata ce mata ga dalilin dariyarta ba, cewar oga ya hana a kai ta gidan ne, shine da kansa. Baki san oga yana so ki zauna a ɗakin mijinki ba? Kina kula da mijinki, dan Allah ke ki saka damuwa a ran kin ji? Haba jarubar mama. Munira ce ta ringa gaɗa kai tana tunanin kawai Saudat dan bata ji abin da ta ji ba ne take mata wannan maganar. Amma ba komai, za ta yi mata addu'a ita ma ta ji, idan ya so sai su jajanta a juna. Amma ita kan ba ita ba namiji, ko a lahira ta yafe. A lokacin da suka dawo dole Saudat ta koma falo, aka bar masu gyaran Munira suka fara gyara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.